Shugaba Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya jawabi an jima a safiyar wannan rana. Kotun ta tabbatar da nasarar gwamna Abiodun bayan yanke hukunci na tsawon awanni 11. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje da kadarori sama da guda 60 a jihar Nasarawa. A ƙasashen ƙetare, 'yan aware a Mali sun yi iƙirarin kai wani mummunan hari a kan sojoji. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadi, 16 ga watan Rabiul Awwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Madina zuwa daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga watan Oktoba kenan na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Ana da shan ruwan sama a birnin Kano da kewaye daidai lokacin da take kuma ranar tunawa da 'yancin kan Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai wa 'yan Najeriya bayani akan bikin cika shekara 63 da samun 'yancin kai. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a, Jure Ngelale, shine ya bayyana kan a wata sanarwa da ya fitar. Ko da yake dai wannan ita ce shekara ta farko ta tunawa da samun yancin kai, Tinubu zai yi zai wato zai ya zaɓi ya yi bikin a cikin wani yanayi ba na musamman ba. Jawabin nasa na zuwa ne a jajiberin ranar yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago za su tsunduma na sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan saboda halin da ƙasar ke ciki. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kuwa a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya bayyana cewa Najeriya da bikin cika shekara 63 da samun yancin kai a halin tsaka mai wuya. A cewarsa dai al'umma har yanzu bata kai ga cimma burinta ba, amma tana matuƙar alfahari, musamman ma da sana'o'in da matasa ke yi a fannoni daban-daban, waɗanda nasarorin da suka samu ya ɗaga tutar ƙasar nan a faɗin duniya. Atiku Abubakar ɗin ya bayyana haka ne a sakonsa na samun yancin kai ga ɗaukacin 'yan Najeriya ta cikin wata sanarwa a birnin tarayya Abuja. To rahoton na musamman a wannan mako shi ma ya yi duba ne dangane da zagayowar ranar samun yancin kan daidai lokacin da Najeriya ta yi faɗi tashi a ɓangarori daban-daban domin cimma muradanta, tare da ƙalubale da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa. Akan haka ne ma wakilanmu Victor Christopher da Caleb Jacob suka yi nazari dangane da halin da 'yan ƙasar ke ciki tare da tuntuɓar masana kan hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta. Ga fassarar rahoton daga bakin Jamila Siyoji Adam.
A shekarar 1960 zuwa da 70, ƙasashen Afirka 17, ciki har da Najeriya, suka samu 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Duk da cewa an yi ta fuskantar juyin mulki, a yanzu haka ɗaya ƙasar nan ta shafe tsawon shekaru 24 ana mulkin demokuraɗiyya ba tare da samun tasgaro ba. Daga shekarar 1999 zuwa yanzu an gudanar da zaɓuka bakwai ba tare da samun katsalandan ba. Yayin da ƙasar nan ke cika shekara 63 da samun 'yancin kai, har yanzu tana fuskantar matsaloli daban-daban, kama daga yajin aikin ƙungiyar kwadago, matsalar rashin aikin yi ga matasa da uwa uba matsalar tsaro. Wani abin tada hankalin shine samun hauhawar farashin kayayyaki na kaso 25.80 wanda ba taɓa gani ba a tarihi da dai sauransu. Duba ga waɗannan tarin matsaloli da ƙasar nan ke fuskanta, yawancin 'yan Najeriya na ganin jiya yau, suna masu ba da shawarar mafita.
Mulkin Turawa ya fi yanayin da muke cikin yanzu, saboda duk matsalolin da muke ciki yanzu ai duk a can babu.
Babban matsalar mu ne 'yan siyasa, komai za su yi shi ba za su yi shi don Allah bai da mutane za su ci gaba.
Waɗanda aka biya musu kuɗin makaranta daga kuɗin gyaɗa da koko da kwakwan manja, yanzu sun zo sun riƙe ƙasa kam, sai suka halatta haram, suka haramta halal.
Najeriya yanzu in za su ɗan rage kuɗin mai, na san komai zai yi sauƙi, amma da kuɗin mai ya yi tsada, shi ya sa komai ba zai yi sauƙi ba.
A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, ta ce rashin aikin yi ya ragu daga kashi 33.3 cikin 100 zuwa kashi 4.1 cikin 100, duk da cewa kusan mutane 3,567 sun rasa aikin su sakamakon rufe masana'antu a watanni shidan farko na wannan shekarar. Kazalika, ta cikin rahoton NBS da aka fitar a watan Nuwamban shekarar 2022 ya nuna cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke cikin mummunan talauci. Shi ma cire tallafi na man fetur a baya-bayan nan ya ƙara dagula lamarin. Da yake tsokaci kan hakan, wani masanin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya danganta lamarin da almubazzaranci da dukiyar ƙasa da kuma matsalar cin hanci da rashawa da matarin basussuka da ke kan ƙasar nan da rashin kyakkyawan shugabanci.
Sai dai ya ba da shawarar tabbatar da aikin matatan man fetur da sanya hannun jari a muhimman sassa na ƙasar nan, sai inganta tsaro da rage tsadar gudanar da harkokin mulki a matsayin mafita ga ƙalubalen da ake fuskanta a yanzu.
1960 har zuwa 1986 dala ba ta taɓa kaiwa naira 1 ba. Ana canza duk dala ɗaya kwabo 77, amma yanzu ka kalli yadda dala ta yi tashin goron zabe. Rashawa da cin hanci ta zama ruwan dare, yadda ake cin bashi sasaka. Wajibi ne gwamnatin nan a gyara matatun mai. In ka gyara matatun mai, man da muke buƙata a cikin gida mu sha, wanda ya ragu mu fitar waje mu sai da shi.
Da yake bayyana irin ci gaban da Najeriya ta samu kawo yanzu, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce duk da nasarorin da aka samu a demokradiyya, rashin tsaro da kuma faduwar darajar naira a baya-bayan nan da cire tallafin man fetur da kuma ɗaukar tsarin jari hujja sun dagula wasu daga cikin ci gaban da ƙasar nan ta samu.
Halin rayuwar mutane ya taɓarɓare, talauci ya yi yawa, ga yunwa, ga jahilci, ga hauhawar farashi, sannan akwai rigingimu na addini da ƙabilanci, akwai na siyasa, akwai kuma masu garkuwa da mutane. Da haka ita wannan gwamnati sai ta kauce wannan tsari, ta ɗauki tsarin da zai ba da muhimmanci ga gina mutane, a mai da rayuwar jama'a ta zama ita ce makasudin gwamnati.
Alƙaluman bayanan aikata manyan laifuka na duniya ya nuna cewa ƙasar nan ce ta shida a yawan aikata laifuka a faɗin duniya. A nasa tsokacin, ƙwararre kan harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso ya bayyana rashin ƙwararru da rashin nuna damuwar gwamnati da kuma rashin aiwatar da manufofin ƙasa a matsayin musabbabin ƙalubalen tsaro. Sai dai ya ba da shawara kan samun haɗin kai na ɗaukacin hukumomin tsaro da ɗaukar sabbin jami'an tsaro, sai kuma kyautata walwalarsu a matsayin wasu hanyoyin magance waɗannan matsaloli.
Ba mu da wadatattun ma'aikata. Ya kamata a ce in zai yiwu dukkanin akwatin zaɓe a ɗauki akalla matashi 90. Kaga idan a mazaɓa kana da akwati 10, 90 sau 10 zai baka 900 kenan. A rarraba su a hukumomin tsaron nan na sojan sama da sauran hukumomi na tsaro na farin kaya da 'yan sanda da sauran makamantansu, sannan a samo musu da kayayyakin aiki na zamani. 'Yan ta'addan da suke aikata laifuka duka ba su kai mutum 3,000 ba. Don ko da gaske ake yi, ya kamata a ce an ɗauki matakin babu sani ba sabo ba tare da ɓata lokaci ba.
Yayin da ƙasar nan ke bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai na wannan shekara, 'yan Najeriya na buƙatar jami'an gwamnati da 'yan siyasa su kawo sauyi a yadda suke gudanar da rayuwarsu, tare da ɗaukar mataki kan matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta.
Yayin da ake bikin zagayowar ranar samun yancin kan, wasu matasa, musamman masu amfani da shafukan sada zumunta a arewacin Najeriya, sun ce za su kauracewa bikin. Maimakon bikin, suka ce za su yi tattaki na nuna alhini kan matsalolin tsaro da ake fuskanta tare da garkuwa da wasu 'yan matan jami'a da har yanzu suke hannun 'yan ta'adda. A gaida Jamila Siyoji Adam da fasar rahoton wakilanmu Victor Christopher da Caleb Jacob. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar Ogun ta bayyana gwamna Dapo Abiodun, dan takarar jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar na 18 ga watan Maris. Jam'iyyar PDP da dan takararta na gwamna Ladi Adebutu na kalubalantar sake zaɓen Abiodun kan zargin cin hanci da rashawa da kuma rashin bin ka'idojin dokar zaɓe. Takaddamar dai da aka shigar da kara a kanta ta kuma bayyana cewa gwamnan bai samu wurin jaya na ƙuri'un da ainihin ya kamata a ce ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ba. Haka kuma dai a ci gaba da shari'ar da aka kwashe kimanin sa'o'i 11 ana yi, kotun ta bayyana sha mai shigar da karar ya gaza tabbatar da ikirarinsa ba tare da wata shakka ba, sannan kuma ta yi watsi da karar baki ɗayanta. A ɓangaren tsaro kuwa, shugaban kasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancinsa na aiwatar da wasu shirye-shirye da manufofi da za su baiwa 'yan Najeriya damar yaƙi da ƙalubale na talauci da ake fuskanta da ta'addanci da sauran laifuka. Shugaban, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashin Shatima, ya ce matakan wani ɓangare ne na sabon salo a shirye-shiryen inganta tsaron ƙasa da gwamnatinsa ta tsara. Tinubu ya bayyana haka ne a bikin yaye sojoji na Kwalejin Tsaro ta Najeriya NDA da ke can jihar Kaduna. A cewar sa dai shirin zai kasance ta hanyar jajircewa wajen tunkarar kalubalen tsaro da ke barazana ga 'yan Najeriya da yankin yammacin Afirka. An tabbatar da mutuwar wani ɗalibi ɗan aji biyu a sashen kimiyyar kwamfuta a Jami'ar Tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina da aka bayyana sunansa da Abubakar, bayan wata takaddama kan soyayya da wata ɗaliba.
Mummunan al'amarin dai ya shafi ɗaliban jami'ar takwas, inda aka tabbatar da cewa ya faru ne a unguwar Darawa da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma a can jihar ta Katsina ranar Alhamis da ƙarfe 1:20 na rana. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Katsina, Abubakar Sadiq, ya tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa an kama shida daga cikin ɗaliban da ke da alaƙa da al'amarin. Akalla gidaje 60 ne da kadarori na miliyoyin naira suka lalace a jihar Nasarawa sakamakon ambaliyar ruwa da ta afku a waɗansu ƙananan hukumomi guda biyu na jihar. Darakta janar na hukumar bada agajin gaggawa a jihar ta Nasarawa, Zaci Alumaga, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai ranar Asabar. Ya ce ambaliyar ruwan ta afku a ƙananan hukumomin Lafiya da Toto a watan Agusta na shekarar 2023, wanda hakan ya sa mazauna yankin da dama suka rasa matsugunansu, yayin da waɗansu kayayyaki da dama suka lalace. Ambaliyar ruwan dai ta afku ne a garin Lafiya da ta shafi unguwar ɗalibai da ke zama na Jami'ar Tarayya ta Lafiya, tare da lalata kadarori irin su kwamfutoci da katifu da littattafai da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum masu daraja. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, daidai lokacin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 12 a unguwar Jar Ƙasa da kuma Kabar da ke tsakiyar birnin Kano. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula ko kuma a je shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin kallon labaran tare da sauraro kai tsaye. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyoyin 'yan aware sun ce sun yi mummunar barna akan sojojin Mali a wani hari da suka kai a tsakiyar ƙasar mai fama da rikici. 'Yan tawayen sun bayyana cewa sun ƙirga matattun sojoji kimanin 98. Wannan kirari ya fito ne da cikin wata sanarwa daga ƙungiyoyin 'yan awaren na wato na Azinawa, wanda suka kasance galibin su na 'yan ƙungiyoyin 'yan awaren. 'Yan tawayen dai sun kuma bayyana cewa sun raunata sojoji da dama tare da kama fursunoni guda biyar, yayin da suka rasa guda bakwai daga cikin su. To a sauran sassan duniya kuwa, za a haramta wa waɗansu sojojin Isra'ila mata zama manyan jami'an tsaro na gidan yari bayan zargin yin lalata da wani fursuna ba Falastini. Kafofin yaɗa labarai na Isra'ila dai sun bayyana cewa ana zargin wata mai tsaron gidan yarin mace da wani Bafalastine, inda ake zargin cewar ta yi lalata da shi bayan da ake zarginsa da wani mummunan hari akan fararen hula na Isra'ila, inda aka tsire shi a gidan yarin. Ana dai tunanin matar ta kasance a aikin soja wadda ya zama tilas ga yawancin 'yan Isra'ila. Dole ne dai mata su yi aiki na akalla shekaru 2, maza kuma su yi aiki na akalla tsawon watanni 32 a gidan gyaran hali.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ministan tattalin arzikin zamani na harkokin ruwa Adebioga Oyetola ya bayyana cewa nan ba da dadewa ba hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya za ta fara aiwatar da cikakken tsari na dabarun zamani akan sufurin jiragen ruwa domin inganta sauƙin kasuwanci a tashoshin jiragen ruwa daban-daban da ke ƙasar nan. Oyetola bayyana haka ne a Abuja lokacin da ya karɓi bakoncin fitaccen ɗan kasuwa Farfesa Gunta Foli, wanda ya kai ziyara a ƙasar nan ta kwanaki 3 a kwanakin baya. Ministan ya bayyana cewar gwamnatin tarayya na da sha'awar ganin an karkatar da tattalin arzikin Najeriya daga ɓangaren man fetur zuwa bangarori da ba na mai ba daban-daban. A cewar sa dai ana fatan cimma hakan ne tun a lokacin da shugaban kasa Bola Tinubu ya kirkiro da sabuwar ma'aikata ta kula da tattalin arzikin zamani na ruwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an kawo ƙarshen bajintar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar Premier ta bana bayan da ta sha kashi a hannun Wolves da ci 2-1, yayin da Manchester United kuwa ta yi rashin nasara a hannun Crystal Palace da ci 1 babu ko ɗaya. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke Bournemouth da ci 4 babu ko ɗaya, yayin da Aston Villa ta lallasa Brighton da ci 6-1, inda ta koma mataki na huɗu. A wani labarin kuwa, Tottenham ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci 2-1 a wasan mako na bakwai na gasar ta Premier League da suka kara a jiya Asabar, a karan farko kenan da aka ci Liverpool din bayan wasa 17 a jere ba tare da rashin nasara ba tun daga watan Afrilun shekarar da ta gabata, da cin wasa guda 12 da kuma cin jaras guda biyar.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 1 ga watan Oktoba a shekara ta 1960 Najeriya ta samu kanta, inda ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya, inda marigayi Abubakar Tafawa Balewa ya zama firaministan ƙasar nan wanda ke jagorantar gwamnatin haɗaka ta 'yan majalisar dokoki. A kuma rana irin ta yau ɗin 1 ga watan Oktoba a shekara ta 1979 aka rantsar da Alhaji Shehu Shagari a matsayin shugaban ƙasa lokacin da jamhuriya ta biyu ta fara aiki a wannan rana. A ƙarshe kuwa, irin wannan rana ta 1 ga watan Oktoba a shekara ta 1987 girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.1 ta afku a California, inda ta yi ajalin mutane shida tare da raunata waɗansu mutum fiye da 100. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu. To tun da farko dai a cikin labarin na barka da asuba an ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya bayani an jima da ƙarfe 7 na safiya. Kotun ɗaukaka kotun sauraron ƙararrakin zaɓe kenan ta tabbatar da nasarar gwamna Abiodun bayan da aka yanke hukunci na tsawon aƙalla awanni 11. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 60 a jihar Nasarawa. A ƙasashen ƙetare an ji cewa 'yan awaren Mali sun yi kirarin kai wani mummunan hari da suka kai wa sojoji. Mara bagashe shi kura ta ga bakin jaki. Tukar magana kenan a wannan rana. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran a wannan rana, Kamaluddin Muhammad ke sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi nake cewa barka da ranar samun yancin kai.